Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 17. Mutumin nan ya sha burkutu. Jalal mai yaƙi ya sha burkutu. Irin burkutun da na ga ana sha a Kaduna lokacin da muka je unguwar su ƙawata Dokas Manzo da muka yi culinary school da ita. Yo, idan ba burkutu ya sha ba, wani irin proposal ne wai "Marry me Ziyada"? Sai ka ce a fim? Tsabar mamaki sai na kasa magana ma. Yo, ko hajiyarsa ce ta ce ya aure ni, kawai sai ya zo ya min tayin aure da alƙawarin zai bani restaurant? Restaurant ɗin a matsayin sadaki ne ko a matsayin kyautar aure? Abin da na faɗa ya baki mamaki ko? The whole Miss Ghetto ta kasa magana tun ɗazu, ya faɗa yana ɗan murmushin gefen baki. Wait, ko dai wani ya faɗa masa iyayena sun bani wa'adin kawo miji ne? To idan ba haka ba, wannan rainin hankalin daga ina haka? Na gyara zamana na ce, Mr. Jalal, ni ba 'yar maula ba ce. Yes, gidanmu akwai talauci, amma mu ba mabarata ba ne. Don haka, maganar wai in aure ka saboda za ka bani kyautar restaurant ba mai yiwuwa ba ne. Talauci na bai kai kyautar ka ya tsole min ido ba. Ina da abin yi kuma ina samun rufin asiri, alhamdulillahi. Na miƙe tsaye na ɗau jakata na ce masa, idan ka je gida ka gaida min Hajiya. Na juya zan tafi raina a ɓace sai na ji ya ce, your cousin ya faɗa mini baki da saurayi. Na juyo da sauri ina kallon sa, wani cousin ɗin nawa yake nufi? Muna da yara a gidanmu da yawa, ni kaina ban san lissafin su ba. ‘Ya'yan Baffa Mamman kawai na sani saboda su huɗu ne, ba su da yawa. Ganin ya samu attention ɗina sai ya taso daga inda yake zaune ya fara takowa a hankali har ya iso inda nake tsaye. Bugun ƙirjina ya ƙaru. Ƙanshin turarensa ya sake shiga mini hanci, na ji ilahirin jikina ya fara yin wani sanyi laƙwas. Taku ɗaya ya bari tsakaninmu, wannan ne karo na farko da muka tsaya kusa-kusa har haka. Na sauke idanuna saboda ba zan iya juran kallonsa ba. Akwai wani abu a idanunsa da ke barazanar narkar mini da duk wani matakan tsaron da na yi wa zuciyata. Na yi ƙarfin hali, na tattaro dukkan ƙarfina, na saita nutsuwata na ce, wa ya faɗa maka bani da saurayi? Ina da saurayi mana, ina da samari da yawa ma. Na ƙare da faɗin, ai ba duka maza ba ne irin ka da idanunsu ya rufe da son Turawa. Wani slight murmushin gefen baki ya yi sannan ya ce, an faɗa mini kina da wani Alhaji Rabi'u, amma yanzu ba kya son shi, ko ya zo ba kya fita sai an sa ki dole. Na kwalalo ido waje, waye ya faɗa masa maganar nan? Ko dai Yakubun Baffa Lawalli ne? Amma idan shi ne yau sai na ci ubansa idan na koma gida. Ni ba ni da saurayi Alhaji Rabi'u, ban san a ina ka ji wannan gulmar ba. Okay, tell me, Alhaji waye yake zuwa wajen ki da? Zuciyata ya hasala da tambayarsa. Ni fa ko tarihin rayuwata aka ce na bayar, ba zan saka sunan Alhaji Nafi'u a matsayin saurayina ba. A tarihin rayuwata ma kaf mutum ɗaya zan ce mun yi soyayyar da za a kira soyayya. Duk wani bayan Yaya Aminu ko dai temporary ne ko kuma waɗanda suka zo nake koran su ne. Alhaji Nafi'u kuma shigowarsa rayuwata ƙaddara ce da ta riga fata. Da zan iya da na goge shi gaba ɗaya daga tarihin rayuwata. Na gyara tsayuwata na ce, Mr. Jalal, ina da saurayi ko ba ni da saurayi bai shafe ka ba. Idan ma gulmar da yaran gidanmu suka maka ya sa ka faɗa min maganar banza ɗazu, to kuwa ba za ka ci nasara a kaina ba. Idan kuma don ka ga ina zuwa gidanku hajiyarka tana yi min kyauta ya sa kake mini kallon yarinyar da za ka yaudara, to ni ba irin yarinyar da kake tunani ba ne. I am an adult, na san ciwon kaina, ina da sana'a kuma ina karatu, ni ba jahila ba ce. Na ɗan tsaya na ja hanci saboda kuka ne ke shirin taho mini. Ban san me yasa ba, amma ban yarda da shi ba a wannan lokaci. Yana da mata Baturiya, zai zo ya ce in aure shi saboda zai bani restaurant. Restaurant ɗin ya ci kutumarsa. 'Yan iskan maza sun yi yawa a gari, wataƙila shi ma Jalal ɗin yana cikinsu ne. Haka Alhaji Nafi'u ya shigo rayuwata daga taimako ya fara min alkhairi kamar don Allah yake. Da ya ga na sake da shi sai ya fara fito da ainihin manufarsa. Idan ma labari aka faɗa masa akan cewa 'yan ghetto suna da son kuɗi, to ni Ziyada ba kuɗin banza nake nema ba. Yanzu ma a lissafi na abin da ya rage kuɗin da nake tarawa na buɗe restaurant kaɗan ya rage ya cika ta 500,000. A hankali kuma insha Allahu kuɗin za su haɗu duka. Ban san na fara hawaye ba sai da na ga ya miƙo min handkerchief yana cewa mu koma na zauna.
Ban musa masa ba, na koma na zauna a inda na tashi. Ba zan iya fita a haka ba, ban san me yasa nake kuka ba, ban san me yasa na yi kuka a gabansa ba. "Please stop crying," ya faɗa a hankali. Na ɗan ɗago na kalle shi, sai kuma na sunkuyar da kaina. Ai, sai ya yi shiru, muka zauna a haka babu wanda ya yi magana. After like kamar 5 minutes da yin shiru sai ya ce, "Hajiya tana so na ƙara aure, ba ta son aurena da Cassandra." Na ɗan ɗago na kalle shi, wato sunan matar tasa kenan Cassandra. To ni ina ruwana? Dama wace uwar arziki ce za ta so ya auro mata baturiya wacce ba addinin su ɗaya ba? Irin wannan auren ai cike yake da ƙalubale dama. Tana so na auri musulma kuma bahaushiya 'yar Najeriya. Ya ɗan yi shiru yana kallo na. Wannan karan sai da ya bari idanunmu suka haɗu sannan ya ce, "She likes you. Ina ganin za ta ji daɗi sosai idan na aure ki, Ziyada." Na yi shiru ina tsarge kalamansa. Hajiyarsa ba ta son matarsa, hajiyarsa tana so ya auri musulma bahaushiya, sannan hajiyarsa tana so na, za ta ji daɗi idan ya aure ni. A dunƙule dai proposal ɗinsa shine yana so ya aure ni saboda hajiyarsa, ni kuma zai bani restaurant a matsayin ladan amincewa da aurensa da zan yi. Kamar business, dama business ana yi ne don a samu riba. Mai siye zai ba da kuɗi a bashi abin da yake so, shi ma wanda ya siyar zai karɓi kuɗi ya bayar da abin da ake buƙata don ya ci ribar kasuwanci. Give and take. Shi yana so ya faranta wa hajiyarsa rai, ni kuma ya san ina son buɗe restaurant. Ya kamata a ce na yi miki wannan bayanin ne kafin na proposing miki maganar aure da kuma restaurant. Of course, auren zai iya kasancewa na lokaci kaɗan idan har ba kya son auren ya jima, just zuwa lokacin da zan samu full custody na ɗana. Wannan karan kalamansa sun fi kama da alfarma yake so na masa, ba wai na amince da aurensa na zai bani kyautar restaurant ba. Maganarsa abin dubawa ne, tunda ni ma ina da nawa wa'adin da aka ɗiba mini. Amma dai ba zan bari ya sani ba, balle har ya ga ai ni ma ina cikin matsala kuma ina buƙatar sa. Ba zan iya yanke hukunci yanzu ba har sai na yi shawara, sai na ce masa, "Ka bani lokaci, zan yi tunani a kai." Na faɗa masa haka tare da miƙa masa handkerchief ɗinsa, don yanzu kam kukan nawa ya tsaya, babu sauran hawaye. Ƙin karɓa ya yi, hakan ya sa na saka a jaka, na ce masa zan je na wanke, idan muka sake haɗuwa zan ba shi abinsa. Bai ce komai ba har sai da na tashi, ya tambaye ni zuwa yaushe zan ba shi amsa. Na ɗan yi shiru sai kuma na tuna za a fara azumi gobe ko jibi. Sai na ce masa bayan azumi. Kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru. Jin bai ce komai ba sai na juya na fita daga restaurant ɗin. Na fice ma daga plaza da sauri, zuciyata cike da mixed feelings da maganganun da Jalal ya faɗa mini. Sai da na tsare keke sai na rasa ina ma zan je. Gidanmu zan koma ko kuma in je gidan Fati? JK. It breaks him ganinta tana hawaye. Bai yi tunanin abin da ya faɗa zai ɓata mata rai ba. A tunaninsa tana da son kuɗi and maybe tunda tana da burin buɗe restaurant, idan ya mata alƙawarin zai bata restaurant ɗin za ta yarda da buƙatarsa. He was so excited ya samu yarinyar da ta dace da umarnin Hajiya da har ya manta bai zauna ya tsara ya za a yi ya convincing ɗinta ta amince da shi ba. Ya ɗauka komai zai zo masa da sauƙi, ashe babu sauƙi. Ƙarfe 10 saura ya shigo restaurant ɗin. Lokacin da ya ga 10 ta wuce Ziyada bata zo ba, shine ya kira nambar ta, bata ɗauka ba. Da ta sake kiransa kuma daga muryarta sai ya fahimci kamar ma daga bacci ta tashi. Bai iya jira ba, shi yasa kawai ya ce gara ya je gidansu ya je ya ɗauko ta and maybe su ɗan leƙa wasu restaurant ɗin su yi market survey. Lokacin da ya parking motarsa ɗan nesa da gidansu, bai kira ta ba, yana so ya ga surprise fuskarta idan ta fito ta gan shi. Cikin yaran da suke wucewa suna gulmar motarsa ne wani ya zo ta wajen glass yana ƙwanƙwasa masa. Yaron ba zai wuce shekara 11 zuwa 12 ba, don ya ɗan fi sauran wayo. Yaron na ganin ya sauke glass sai ya zabura zai gudu, shine Jalal ya kira shi. Yaron ya ce masa sunansa Yakubu, wai shi ƙanin Ziyada ne, Adda Ziya kamar yadda yaron ke kiranta. Da ke Yakubu akwai surutu sai ya faɗa masa wai musu suke yi akan motar Jalal ita ce motar da ta kawo wa Adda Ziyadan su nama kwanaki. Ashe suna nan ranar da direban sa ya kawo wa Ziyada nama. Yakubu ya tambayi Jalal ko shi saurayin Adda Ziyansu ne. Jalal sai ya bugi cikinsa da tambayar ko an yi wa Ziyada miji ne. Shi kenan yaro ya ɓarke bakinsa ya fara bashi labarin abin da ya tambaye shi da abin da bai tambaye shi ba.
Da ya ga surutun yaron ya yi yawa, kuma sauran yaran ma duka sun zo sun yanyame masa mota, kawai sai ya sallame su, ya ba wa kowannensu 500 500. Suka tafi sai tsalle suke suna murna. Ba su jima da tafiya ba ma ya hango ta ta fito, sai sauri take. Lokacin da suka je restaurant ya ganta tana cin amala. He finds her cute and funny. Bata pretending masa kamar yadda wasu mata ke yi ba. And a yadda ya ga ta cinye abincin nan tas har da suɗe hannu kafin ta wanke hannunta, ya san ta ji daɗin abincin sosai. Ya yi mamakin yawan abincin da aka kawo mata, kuma sai ya ga ta cinye. Shi kan ba zai iya cinyewa ba, ba wai don yana dieting ko wani abu ba. Tun asali shi ba mai cin abinci sosai ba ne. Shi abinci a wajensa ci ake saboda kore yunwa, ba wai don wani abu ba. Shi yasa ma ba shi da favorite food. Bai cika son abinci mai nauyi ba, ko zai ci sai dai kaɗan. Da Jamal na nan zai so ganin Ziyada, shi ma akwai shi da ci kuma yana son tuwo sosai. Hajiya a sama-sama ta fara son abincin gargajiya, amma shi Jamal tun tasowarsu ya fi ƙaunar abincin Najeriya akan na Turawa. Maybe saboda shi ya fi zama a Najeriya ne, maybe kuma saboda tun suna yara idan suka zo Najeriya yana shiga cikin cousins ɗinsu su yi ta up and down tare. Lokacin da suke London, Jamal baya cin abinci a waje idan ba na African restaurant ba. Sau tari za ka ga ya yi tafiya mai nisa ko ya ji labarin inda ake siyar da tuwo mai daɗi kamar na Najeriya. Jalal bai bar restaurant ɗin ba bayan Ziyada ta tafi. Zama ya kunna wayarsa, ya shiga shafinta a Instagram, ya fara kallon videos ɗinta a nitse, ya scrolling ya je har farko-farkon videos ɗin da ta fara ɗaurawa. Wanda ya gani ranan, ashe bidiyon ta na shekarun baya ne. Yanzu quality na videos ɗinta ya ƙaru, duba da cewa wayar da ya lura tana riƙewa Android ce babba. Resilience ɗin yarinyar ne ya sake burge shi bayan ya gama kallon. Ashe ta jima tana yin food content. Perception ɗinsa a kanta sai ya fara canzawa. Yes, 'yar ghetto ce, amma kuma she's very hardworking and resilient, kuma tana da wayewar da ta fi ta gidan da ta fito. Wani daga cikin masu gadin plazar ne ya shigo ya ce masa ana kiran sallar azahar. Bai san har time ya tafi haka ba, ya tattare laptop da sauran kayansa ya bar wajen. A cikin zuciyarsa yana fatan Ziyada ta accepting proposal ɗinsa. Yanzu da ya mata sabon fahimta sai yake ganin ko ba don Hajiya ba, zai so ya samu damar shiga rayuwarta. Maybe saboda business, maybe kuma saboda wani abu mai ƙarfi, something strong, something more. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.